Amma kafin mu je sai aka ce ai sun ba mu kuɗi, wanda ni daga ɓangaren abin da aka bani ma har na aikawa Gwamna Ganduje.
Prof, tun da ku karɓi Allah ya baku wannan matsayin, za ka ji cewa akwai ɗan cece kuce a nan da can da sauransu. Waɗansu suna ganin cewa an ba ku wani abu ko kuma akwai za a samu corruption ko an samu corruption a wani waje ko ana kaza da sauransu. Wanda bayan ɗan lokaci ƙanƙani kuma sai ga cewa maganan ya kwaranye kenan. Shin abubuwan da ake faɗan nan ya tasirinsu ko kuma wani irin alƙawari za a ma alhazan Najeriya ko kuma gaba ɗaya mutanen Najeriya, musamman kasancewa wannan matsayi ya zo a hannun malamin addini, ganin cewa bi iznillahi ta'ala za a yi delivery abin da ya dace kuma ba za a ba al'umma kunya ba?
To alhamdulillah, wato tafiyar mu ta farko, fitar mu ta farko bayan da aka ce an ɗora mu wannan nauyi muka je Saudiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Muna zuwa sai muka yi shawarar mu zagaya wajen wasu daga cikin wanda za su yi mana sabis ɗin motoci, mu gano yanayin motocinsu, mu gano tsare-tsarensu don mu ga wanne ne za mu yi amfani da shi.
Na'am. Na'am.
Sai muka je kamfanin wani kamfani da ake kira Hafil.
Na'am. Hafile. Na'am.
Da muka je, abin da na san sun bamu da muka je, sun kawo mana shayi mun sha, sun ajiye dabino, wani ya ɗauki ƙwaya ɗaya, wani ya ɗauki ƙwaya biyu.
Na'am. Na'am.
Ɗabi'ar Balarabe ne wannan, da ka zo ya kawo maka shayi da ɗan dabino.
Na'am. Eh. Na'am.
Iya abin da san ya faru kenan.
Na'am.
Amma kafin mu je sai aka ce ai sun ba mu kuɗi, wanda ni daga ɓangaren abin da aka bani ma har na aikawa Gwamna Ganduje naira miliyan ɗari nawa ne, wasu ɗaruruwan miliyoyi na ɗan gutsara masa shi ma ya samu.
La hawla wala quwwata illa
To abin mamakin sai aka ce kuma wai na tura masa zuwa akawun ɗinsa daga akawun ɗina.
Subhanallah. Na'am.
To in dai aka ce kuma wai an samu wannan bayanin ne daga ainihin wato hukumomin tsaro na Saudiya.
A'a. To ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Kai ka san yadda hukumomin Saudiya suke. Na ce to ni dai a matsayin shugaban hukumar alhazai ai ba zai yiwu zama inda nake na zama a ɓoye ba.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma kama ni kaga ba zai yi wata wahala ba dan a bayyane nake.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Kuma cewar daga akawun ne zuwa akawun, kaga wannan ma ya fi sauƙi a ce gashi an kama mutum ga amma an ke fito a nuna akawun ɗin.
Eh. Ƙwarai akwai kawai ƙwarai da gaske. Na'am.
Wannan ne ya jawo muna dawowa duk shekara ana mu'amala da wannan Hafil ɗin.
Na'am.
Bana sai na ce ba za a yi amfani da su ba. Da tara ma'aikata na ce ko da Hafil za su ba mu motoci kyauta, to bana ba za a yi amfani da su ba.
Kyauta, ƙyale su. Ƙwarai da gaske.
Su yi haƙuri.
Eh.
Duk ɓacin ran da wannan zai ja musu ya ja musu, amma ni bana na hana a yi amfani da su.
Na'am.
Me yasa? Saboda shubaha.
Gaskiya ne.
An ce sun ba mu wani abu. Da zaran na yarda an yi mu'amala da su, to kaga na gaskata ce eh lalle kaga sun karɓi wani abu, ai dole su ba su.
Wani ya samu gaskiya ne.
Duk wanda ya ci ladan kuturu dole ne masa aski.
Subhanallah. Dole mishi aski. Na'am.
To sai na ƙi yadda a yi wannan. Bayan ma mun dawo, abin da na yi sai na sa aka rubuta takarda guda biyu, ɗaya da Turanci, ɗaya da Larabci.
Na'am.
Na aika duk wani kamfani da yake wa alhazai hidima, sai na aika masa na ce kafin mu zo mu zauna da tim ɗina da tim ɗinku mu tattauna. Idan akwai wani wanda ya zo kafin mu zo, ko wani wanda ya zo bayan mun zo, ya zo ya ce da ku mun ce a bashi kaza ko mun aiko shi a bashi kaza, to ga takardanmu muna sanar da ku ba mu san da wannan yarjejeniya da kai ba.
Eh. Ƙwarai da gaske.
In kun bashi wani abu, ku je ku nemi abunku a hannunsu da ba.
Ya salam, ya salam.
In kuma ba ku bashi ba, kar ku bashi.
Na'am.
Duka sai da muka aikawa kamfanoni guda 8 da muka je muka ziyarta.
Na'am.
Don gudun kada bayan mun je wani ya zagaya daga baya ya ce to za mu ba ku alhazai, amma ciyaman ya ce nawa za ku bashi.
Ya ce an turo shi. Eh. Subhanallah, subhanallah.
Ko kuma bayan kafin mu je already dama ya je yayi wannan yarjejeniya.
Eh, ƙwarai da gaske.
Muka ce to in wani ya zo kafin mu zo ko wani ya zo bayan mun zo, to ba mu san da zuwansa ba, ba mu san kuma da abin da muka sani, abin da kuka zo da mutanen ku da mutanen mu aka zo aka tattauna, iya wannan muka sani. Physical abin da ya faru aka tattauna a fili, iya wannan muka sani.
Na'am.
Duka muna bakin ƙoƙarin mu wannan. Amma duk da haka nan ba za ka iya tsira daga wanda yake ƙirƙirar sharri, saboda shi ba zai ma jira ka yi laifin ba.
Subhanallah, subhanallah. Na'am. Eh.
Haka zai azarbaɓi ya ce ka yi laifi kaza, amma ba zai iya proving ba, ba zai iya ba.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Ni na sha faɗa tun lokacin da aka ɗora ni, na yi wa Allah alƙawari, wallahi da gangan, da gangan ina sani Ba zan aikata abin da zai kunyata musulunci ko ya kunyata malaman musulunci ko ya kunyata Kano ko ya kunyata Najeriya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Irin waɗannan abubuwan da ake zuwa na badakala a yi, wallahi ba za a yi su da ni ba.
Eh, Allahu akbar, Allahu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahumma lak Allahu akbar.
Ba za a yi su da ni ba.
Na'am.
Ko a wannan zuwan da muka yi, aka kawo min wani kuɗi wajen riyal 10,000. Sai aka ce, na ce na me? Sai aka ce na transport ne. Na ce wani transport? Aka ce transport ɗinka a nan Makka.
Na'am.
Ce a nan Makka?
Eh.
An bani mota dan ɓareriya marsandi, an bani direba, ban taɓa sayan mai ko na naira 1 ba.
Eh. Na'am.
To kuma wani transport ne za a biya ni?
Eh, na'am.
Na je na sa aka ɗauko, aka kira mun jami'ar harkar kuɗin. Na ce wannan kuɗin a mai da su baitul mali, a bani receipt, kuma ina son a je a kai su banki a mayar, a kawo mun a tabbatar wannan kuɗin sun shiga banki.
Ya salam, ya salam. Eh, a tabbatar, eh, sun koma banki. Ya salam, ya salam.
Babu dalili. Kuma na umarci duk wani wanda an bashi mota kuma yana amfani da motar nan, sai a masa mai aiki, an bashi direba kuma a bashi transport ya karɓa, ya mai maza ya mai da wannan abin da ya karɓa.
Eh. Ya salam, ya salam.
Wanda kuma bai karɓa ba, sai mu ɗauki matakin da ya dace a kansa.
Ya salam, ya salam.
To irin waɗannan abubuwan watakila dole wanda suka saba da irin haka ba za su ji daɗi ba.
Ƙwarai da gaske. Eh, an saba ana musu haka, eh, haka.
To dole su haɗa kai da wasu wanda za a yi maka sharri a ce ka yi. To amma to kaga inda ban sani ba an bani irin wannan na karɓa, kaga na karɓa, tsautsayi ya faɗa kaina.
Gaskiya ne.
To amma sai na gano abin, sai na ce to a mayar. To irin waɗannan abubuwan da za a zo a ƙunshe maka wato akuya a cikin damisa a cikin fatar akuya, to wannan sai dai Allah ya kiyaye mu.
Da gaske.
Amma duk lokacin da muka gano cewar ga wani abu, to za mu ɗauki matakin da ya dace, ba za mu yi wannan abu ba.
Eh.
To tsautsayi ko muna ta addu'a, kuna ta mana addu'a, bayan Allah suna ta mana addu'a, Allah ya kiyaye tsautsayi.
Insha Allah. Gaskiya.
Da gangan kan dai ba za mu yi ba.
Amin, amin Allah. Amin, amin Allah.
Babu yanda za a yi. Ai na san in ina son samu, na je na samu wani kamfani na ce zan baka aikin mashair, sai mu zauna, to nawa za ka bani?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Zai bani. Amma ba wanda ya isa ya ba da evidence na nemi ko kobo. Ni abin da nake nema ga duk wani kamfani, me za ka rage wa alhazai?
Alhaji Allah sarki, Allah sarki.
Daga nan ba ruwana.
Ya salam, ya salam.
Duk wanda zai je abin nan ɗinsa wanda ya saba ka'ida, in mun gan shi kuma za mu ɗauki mataki a kansa.
Masha Allah.
Amma dai mu ba za a yi da mu ba.
Insha Allah.
Wannan na yi wa Allah alkawarin wannan, kuma na yi wa duk al'ummar Najeriya alkawarin wannan, ba za a yi wannan badakala da ni ba insha Allah.
Na'am.
Amma wanda yake sakin bakinsa ya faɗi ƙarya, ya faɗi sharri, ya faɗi blackmailing.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.